Tun daga Malam Jibrin da sauran abokan aiki da duk mahalartan wannan taro, kowa da sunansa da matsayinsa a gurin Allah, a matsayinsa na masoyin manzon Allah, muna gabatar da sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A hakika irin wannan taro, makasudinsa dama mu tattauna da juna akan lamarin wannan shaksiya ta Sayyidina Muhammadu Rasulullahi, wacce ita ce hujjar Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallama shine wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya tattara annabawa, manzanni tun a alamun zarri, ya yi alkawari da su cewa idan suna cikin zartar da annabta, kaɗan sai ga Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya zo, za su yi imani da shi, su zama sahabban manzan Allah, sai sun yadda Allah yake turo su. Annabawa waɗanda suka zo kafin zuwan manzan Allah, kamar Kalimullah Annabi Musa alaihi salam, da matsayinsa shine mai kujera ta uku. Wa idza akhadna min an-nabiyina mithaqahum wa minka wa min Nuhin wa Ibrahim wa Musa wa Isa ibn Maryam wa akhadna minhum mithaqan ghaliza. A matsayin daga Sayyidina Rasulullah sai Annabi Ibrahim alayhi salam, sai Annabi Musa. Annabi Musa da matsayinsa fata yake ina ma shi ɗaya ne daga cikin al'umman manzan Allah, kamar yadda Maulana Shehu Ibrahim yake cewa: tamanna kalimullahi, tamanna kalimullahi law kana wahidan min ummati khairil khalqi zaka maqamuhu. Tamanna kalimullahi, mai zance da Allah nan ya yi buri, law kana wahidan, ina ma a ce shi Annabi Musa mutum ɗaya ne a cikin mutanen nan, min ummati khairul khalqi, daga al'ummar fiyayyen halitta manzon Allah kenan. To tun da kwa irin wannan daraja da Allah ya ba mu, yake mana kuntum khayr ummati, ya kamata mu masu yin maulidi, wannan makaranta wadda subject ɗinta guda ɗaya ne, shine a ƙara fito maka, a ƙara tunatar da kai, a ƙara zakkarar da kai ƙimar annabin da Allah ya zaɓa maka. Domin da yawa hankalin mutane ya rabkana, ana gaya wa mutane ƙimar Sayyidina Rasulullahi, hankalinsu yana wani waje. To ɗan makarantar maulidi idan ya zo ya samu nutsuwa, idan ana gaya ma annabi ka yi shiru, ka dinga riyo annabin ne a gabanka, ka dinga riyo kai ne ka je gabansa, yadda sahabbai suka je suke zaunawa ka annama ala ru'usihim tsayi. Kakkai tsammanin annabi ya tafi. Nurul akwanil mutakawwinatul adami ha'ita ne. Matsayin gwargwadon matsayinka a gurin abin da kake jin annabi, haka annabi zai baka madadi. In ana faɗa hankalinka yana wani waje. Yanzu da za a ce wata miliyan miliyan za a raba, a ce kowa ya nutsu, zan raba lambobi kamar guda tara, in ka riƙe su, in ka je da su gobe za a baka naira miliyan ko naira miliyan 10. Na ce zan fara karantawa one, two, kowa tsidiri, saboda ya san tsadar masara, ya san tsadar gero, hajiya taliya tana wuji da mutane da sauransu. To wanda muka zo don shi, babban abin da ya rage mana mu ɗan makarantar maulidi, nutsuwa. Wanda baya yin oho, ba rawa da shi ba. Idan mun zo mu nutsu, mu ji Sayyidina Rasulullahi da duk tira min kullil awalim, komai fa na annabi zaɓaɓɓe. Annabawan da Allah tabaraka wa ta'ala ya kawo a cikin Alqur'ani su 25 ne. Duk wani annabi in ka ɗaga shi, Muhammad sallallahu alaihi wasallama shine wanda Allah ya magana sau huɗu a kansa, sunansa.
Sauran annabawan an maimaita su, amma muna faɗa muna maimaita saboda Allah ya bambanta manzan Allah. Duk wani annabi da Allah ya kawo cikin Alƙur'ani ko mursali, in ka duba sunansa akwai harafin illa a ciki. Ba wai an illata annabin bane, haka malaman nahawu suka ce huruful illati thalatha. Harafin da suke na illa, waw, alif, ya, shine huruful maddi. In an zo magana tajwidi, huruful maddi ɗin maddillin ta ɗaya guda biyu, da waw da ya. Amma huruful illa na nahawu, ka koma alif, waw, ya. Duk wani annabi in ba Annabi Muhammadu ba, in dai da sunansa a Qur'ani, tuno shi, sai ka samu alif ko ya ko waw a cikinsa, amma wanda Muhammadu Rasulullahi. Makarantar Qur'ani suna nan, kana da bincike kai, duk annabin da ka sani in dai ya cikin Qur'ani, faɗa min shi, sai na gaya ma wau a cikin sunansa ko alif ko ya. Wanda ka sani, ka tuno? Musa. To kaji mu ba wau sa ba alif. Ka wani? Ibrahim. Ka Rahim, Rahi. Sai wa? Isa. Babu. Saboda a nuna ma wannan halittar ta daban ce. To mun so Allah ba mu albarkar manzon Allah. Ba zan tsawaita ba saboda ga malamai, kuma ba kwana za a yi ba, kuma ko kwana za a yi ma kamata in takaita. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.
A Allah ya saka da alkhairi. Dan uwa kenan Malam Aminu Mai Diwani, wanda muka ji jawabi da gare shi. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka da alkhairi.